Cewa ka ɗauki bauta kama wani. Amma ruku'u, in ya kai ga ruku'u, to wannan haramun ne, saboda akwai shi cikin nau'ikan bauta wanda an haramta mana yin shi ga kowa sai ga Allah. Allah yana son a yi mai bauta da shi, sai ya ce a sallah mu yi mai ruku'u. Sannan kuma akwai sujada. In ya kai ga sujada, sanya goshi a ƙasa, to shi ma ya zamo cikin haramtattu kamar na ruku'u. Waɗannan su haramtattu ne. Amma mutum yana zaune ko yana tsaye yana yin inhina'i, wanda sai aka ce makaruhi ne. Kamar yadda akan yi a fada lokaci ana zaune sai a yi wannan haka da jiki, goshi bai kai ga ƙasa ba, amma in sun koyar da kai haka don girmamawa ga shi sarkin da yake wurin. Wannan suna cikin abubuwan da aka kyamata, makaruhai ne, saboda shi ba wani nau'in bauta ba ne sananne da Allah yake so a yi mishi, ya ce ku yi mini wannan sun koyar da kai. Tun da baya ciki, ba za a sa shi cikin waɗancan da suke sanannu ba, kamar ruku'u ko sujada da Allah ya ce a yi mishi. To amma waɗannan in ana yin su za su iya kaiwa ga wancan. Shi yasa malamai suka sa shi cikin abin kyama, saboda in har mutum zai yi haka zai iya kaiwa ya kai ga ruku'un kamar yadda muka gani. In kuma zai iya yi a zaune, zai iya kaiwa ya kai goshin shi a ƙasa kamar yadda mukan gani. To wannan saboda toshe kafar ɓanna aka hana shi a wannan babin.
Malam, in ka je wajen wani, kamar wajen sarki, in ka je ba za ka sai ka zauna, in ka zauna sai ka gaishe shi.
Na. Eh.
To wannan kuma me
A babu laifi a yi, tunda ai zaune kawai ka yi ko?
In ka je, salamu alaikum, sai ka zauna. In ka zauna sai ka gaisuwa.
Yawwa. Sai kai gaisuwa kana zaune, wannan babu laifi. Ko sarki ko iyaye ko wasu suna zaune, kai ma ka zo ka zauna inda suke kuka gaisa.
To amma ka je ka yi.
Yamma sun koyar da wuyan ko ƙasa da haka, wannan laifi ne. Amma ko yawwa, duk wannan yawwa kamar yadda kai, wannan laifi ne.
Ko da wuya haka.
Shine inhina'in ras. Kuma ba ya cikin gaisuwan musulmi, wanda ba musulmi ba an san yana cikin gaisuwansu su. To mu dole mu saba musu, wannan ma illa ce ta gaba wajen dole mu kula. Yadda in sun yi mu sai mu saba. Idan haka in mun je mun zauna ba laifi, dan ka gaida na zaune kai ma a zaune. Kai gaishe shi assalamu alaikum, kuma ka ƙara da ina kwana ko ina wuni ko Allah ya taimaki wani, wannan babu laifi. Amma bayan na gaisuwan musulunci, gaisuwar musulunci ita ce ta musulmi da musulmi, ba a cire ta a mai gurbinta da wata, dole sai an tabbatar da ita.
Kan suna tsaye kai sai ka tsuguna. Shi ne na mamakin aka sari abin da aka saba yi.
A wannan laifi ne mana. Mutum yana tsaye kai kuma sai ka zo ka tsuguna ko ka zauna ko wani abu, wannan laifi ne mana. Laifi ne. Me yasa ya zamo laifi? Saboda wato ikraman lahu, annabi sallama afwan awwalan tukunna ya gaida na tsaye, ya kaifiyan gaisuwan, domin duk abin da yake da babi a addini to ba a cire shi a sa wani abu daban a wurin shi. Wannan babin ana nufin a yi aiki da shi. Tun da annabi sallallahu ya gaida na tsaye, ya gaida manyan shi suna tsaye, to duka yayayi a tsaye ke gaida su da sallama. To wannan shine gaisuwan mu, kamar da aka ce ma Adam je ka gaida mala'ikun nan ka ji me za su amsa ma, shine gaisuwan zuriyanka. To nan haka za mu tsaya. Annabi sallama ya yi, sannan kuma yana tsaye kai kuma ka zo ka zauna, domin in aka yi mutabaka yana zaune ka zauna, wannan yi daidai, saboda mutane na zaune kai ma ka zo ka zauna, wannan akalan da shar'an babu wani laifi yayi. Kowa na zaune kai ma ka zo ka zauna, don haka ya tafi daidai. Kowa na tsaye kai ma ka tsaya, ya tafi daidai. To amma mukhalafan asali to dole sai da dalili kenan, dole sai da dalili. Tunda har an ba mu kaifiyan gaisuwa, to nan za mu tsaya a kaifiyan, ba za mu khalafa ba. Don haka ba za mu iya zama ba dan mutum na tsaye mu sai mu zo mu tsuguna. Ba za mu yi haka ba, domin kaga inhina'i an karhanta haka, balle ya kai ga kuma duk jikinka ka tsuguna ikraman ga wannan da yake tsaye, ba zai yi ba. Amma wancan hadisin nan da annabi sallama suna zaune, ina jin Sa'ad bin Abi Waqqas ya taho akan dabba, sai annabi sallama ya ce qumu mene? To wasu sai suka ce ai wannan qumu ɗin nan zuwa ga shugabanku ana nufin cewa a mimmiƙe mishi dan gaisuwa. Malamai suka ce a'a, abu biyu. Na farko, annabi sassan ya ce duk wanda yake son mutane su miƙe mai, to wannan menene hukumar shi? Ku gaya mini. Na?
Haka yake, ai yana so na ku ji girman abu. Wato ya tanaji wurin zaman shi a wuta. Wanda yake son mutane wai duk su miƙe mai, in ya zo wuri to sai a miƙe mai. Shi yasa hata 'yan makaranta ba a so in malami ya shigo aji wai duk sai a miƙe mai dan gaisuwa. Duk wanda yake son haka ga laifin shi, ya samu wurin zaman shi a wuta, an hana. To nan da Annabi sallallahu ya ce ku je, wannan amsan farko kenan, ku miƙe zuwa ga shugabanku. Shugaba ne ya taho a dabba. Ma'ana ta farko, ba a miƙe mai domin girmamawa ba, don ga wancan hadisin ya hana. Ma'ana ta biyu da malamai suka bayar shine ana zuwa ne a kama wuyan dabban, sai a kwantar da ita ta sauka, sai ya sauka, an mai barka da zuwa kenan. Bisa al'adarsu haka suke yi. Don haka sai a tafi ne a taya ka kintsa dabbanka wurin a riƙe ragamanta kar ta ci gaba da tafiya, ta tsaya. Sannan sai sun sayar da suke maraƙumin ya kwanta ƙasa, in ya kwanta sai ya sauka. To shine abin da Annabi sassan yake nufi da cewa qumu ila sayyidikum, ku miƙe zuwa ga shugabanku domin ku yi mai wannan hidima, amma ba wai domin girmamawa ba. Ana tsaye a miƙe ba. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, misali kamar a kotu yanzu, idan shi Kotu.
Kamar mene? A kotu, na'am.
To suna da wani ka'ida wanda idan shi alƙali in misali ya shigo, to wajibi ne kowa zai miƙe don girmama shi. Wanda cikin bayanan da ka yi aka fahimci kamar wannan ka'idar tasu ya saba ma ka'idar musulunci. To wannan misali kai da ka ƙi, ma'ana ka ƙi ka bi wannan ka'ida, kuma idan baka miƙe ka girmama wa alƙali ba, to zai iya jawo maka matsala. Ya kenan wannan?
To tunda mutum ya sani ba sai ya ƙi shiga ba, sai ya ƙi shiga, sai an gama gaishe shi sai ya shigo, sai ya zamo ya kula da wannan.
Na? Na. Na.
Sai ya zamo shi bai kula ba. Wasu sun ba da tarihin cewa lokacin da sahaban annabi ƙarƙashin jagorancin Abbas suka tafi wurin sarki Najashi a Habasha ko Ethiopia ko Abyssinia, duk ana faɗi. Da suka je, al'adan fadan kenan, dole kowa zai miƙe wannan, kuma su ya miƙe sai ya yi musu ruku'u ma. Su kuma da suka zo yawa sai suka ƙi. Da sahaban suka shigo, tun da an ce su zo wurin shi mai adalci ne zai taimake su, sun shigo fada, kowa ya yi masu ba su ba. Me yasa? Sai suka faɗi cewa addinin su haka yake, an hana su irin wannan, an hana su ba su yi ma kowa sai Allah. Wani addini ne wannan? Aka ce har ya kai ga bayanin dalla-dalla yadda addinin yake, har an karanta mishi farkon suratu Maryam, wanda hakan ya sa shi hawaye, shi sarkin kenan. Ya yi imani cewa annabin da suka ji labarin zai zo shine ya bayyana, kuma ya musulunta sanadiyan wannan aikin. Kaga ana sa ran zai zama sharri, sai zama alheri, gwargwadon ƙarfin imanin mutum. Idan mutum yana gani ba zai iya daure ma abin da zai biyo baya ba, to kar ya shiga, ya jira sai an gama sai ya je. In kuma yana da ƙarfin imanin da zai iya fuskantar kowa ya bayani, to sai ya ƙi, sai ya bayani. Amma babu dalilin da zai sa ka yi wani abu wanda yake na ɗaukar nau'in girma ka miƙa ma wani wanda ba Allah ba, sai in an tilasta ka. Wannan tilasci daban yake, saboda tilasci ba yadda ka iya ne, dole ne, mai iko ne ya ce dole, wannan ba yadda ka iya. Allah ya kalli wannan a rayuwar 'yan adam ya ba su uzuri, amma da sharaɗi ba zuciyarka na riƙe da imani, tana jin zafin abin da aka tilasta ka kai, amma zuciyarka na natsa da imani. Amma fa tilasci ban da tsoro, akwai bambancin tsoro da tilasci. Ka ji tsoron wani abu zai faru, kai laifi ne, ka yi laifi. Kamar yadda Fir'auna ya ma mutanen shi, shi haka yake, tsoro yake ba su, duk wanda ya kaza za mu yi kaza, za mu tsire shi, za mu yi kaza. Wannan tsoron ya shiga zuciyarsu, shi yasa Allah ya ba mu labari, fastakhaffa qaumahu fa ata'uhu, ya ba mutanen shi tsoro suka mai biyayya, da hakan kuma aka kama su da laifi. Amma tilasci shi daban, shi wannan tabbas ne, an tilasta ka dole yi sai ka yi, amma ba ka so, to wannan kana da uzuri.
Domin wani cikin sabon annabi an tilasta shi ya ce ba musulmi ba ne ma shi, tun da an kashe mai uba da uwa a idan shi, shi ma aka kamo shi za a kashe, sai ya ce bai imani ba, kuma aka ƙyale shi. Ya tafi gaya ma annabi sallama, sai aya ta sauka tana faɗi, illa man ukriha, tun ma man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Wanda ya kafirce ma Allah bayan imanin shi to zai shiga wuta fa kenan, an kama shi da laifi. Sai Allah ya ce sai dai wanda aka tilasta shi amma zuciyar shi na natsa da imani. To da aya ta sauka sai aka karanta mai, sai ya fita daga laifi. To wanda ban tilasci ko a ina aka tilasta ka ba yadda ka iya sai ka yi, amma in dai ba tilasta ka aka yi ba, tsoro ne kawai ka ji, laifi ne. Na'am.
Malam, kaman cin kaje kotun musulunci.
Na.
Wani alƙalin kaje ne zai maka shari'ar musulunci.
Na.
Sai ka shiga lauya ya shiga, kaga an mai haka shi bai hana. Kai kana kai ka je ne shari'ar musulunci a wurin.
Eh.
Shi ko zai yi shari'ar musulunci ne. Ka fahimci yana yi.
Na fahimta.
To kaga wannan kai ai akwai haufi.
Akwai tsoro mana, saboda tunda bai iya hana wannan ba, sauran dokoki ina zai tsare?
Haufi kuma tunda to kai amma kai ne zai kuma gani ka. To abin da kaga amma kuma wannan alƙalin zai kashe aure, zai yi waye duk zai ko zai tsaya ya ji wani abu da Allah ya ce din a addinin ya ce zai maka fara addinin zai to kuma kaga ai akwai gyara.
Akwai ban tsoro kan. Akwai gyara da yawa.
Dan kuma because idan ana tafiya haka, ana tafiya kamar ana yaudarar juna ne kawai.
Akwai gyara.
Ana yaudarar juna haka za a tafiya har duk mutu.
Allahu musta'an. To kaga abin da yafi ƙarfinka shine sai dai mu ta addu'a, ana wa'azi ana addu'a, ya Allah kar ka miƙa mu ga wanda bai tsoronka. Shi yasa zaka ji ko da yaushe malamai na wannan addu'a, kar ka miƙa mu rayuwar mu a hannun wanda baya tsoronka. Domin wanda baya tsoron Allah ya zamo shi yake mulkin mutane, komai zai iya yi, tunda bai tsoron ranar lahira za ta zo a mai wani abu, baya tsoron kowa, bai tsoron komai. To sai da addu'a, ana wa'azi ana addu'a. Kuma mai iko ne wanda kai baka da ikon cewa za ka kawar da abin nan ɗin da ƙarfi, ba zai yiwu ba. Domin yanzu idan ka ga a ce amma ala sauƙi ga mutum ba hankali, ga takobi zararriya a hannu, ko takobi yanzu ba zamaninta ba ne, bindiga a haɗe, ana taɓa wannan kunaman za ta fitar da sashi. Ga shi dama ba hankali, ga bindiga a hannun shi, ga shi ya riƙe ta haka. Kaga duk wanda ya ce zai mai da hauka ya san abin da zai biyo ba. Duk wanda ya ce zai mai da ƙarfi ko da garaje ya san abin da zai biyo ba. Don motsi ɗaya zai iya taɓa wannan abun, shi kenan. To hakan nan za ka ga idan shugaba gashi da iko a hannu shine bindiga a ɗane, komai zai iya hukunta kuma ya tabbata, amma kuma babu cikan hankalin bin shari'an Allah. To kaga dole a bi shi da lalama da haƙuri. Duk abin da ya yi a yi haƙuri, a bi shi da lalama, a riƙa ba shi kalmomi masu sanyi, a riƙa roƙo, ana bayani, ana yin addu'a kuma. To hakan nan. Amma wanda ya ce da ƙarfi zai tashi, to shine abin da yake faruwa zamanin Hajjaj. Mun ji yadda gaba ɗaya ya sa aka karkashe su. Shi yana da safa, wato safa mai shan jini sunan shi. Kuma ya kama mutum kwantar da shi ake a yanka da hannu, shi kai yake ce a kawo mai kai, gashin kawai za a riƙe a nuna mai fuskar a ce gashi, sannan ya ji an yanke hukunci. Ba maganar kurkuku ko wani abin nan, kawuna kawai. Har sahabban annabi kawunan su yake har sahabban annabi sosai. To shi yasa wani Abdurrahman bin al-Ash'as da ya tashi wai shi zai fada da shi, su ma duk aka gama da su, aka kama shi da rai ma za a kai shi wurin Hajjaji, sai ya kashe kanshi a hanya kafin a kai shi gaban Hajjaji. To haƙuri, su Hassan al-Basri sun ga yadda abubuwa suke, don haka haƙuri suke ta yi, kowa ya zo sai su ba shi haƙuri. Haka nan aka yi ta wannan zamani har zamanin ya wuce, Allah ya ɗauki ran shi. To shine wato misalin da ka bayar. Irin wannan sai haƙuri kuma ya sha faruwa. Yanzu duba annabin Allah Ibrahim fa, uban annabawa, dubi matsayin shi Khalilullah, amma wani mai mulki ya ƙwace bai mata. Ka duba wannan al'amari wanda Allah yake so ya nuna maka haka nan duniya take da jababira,